Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. Kamar yadda kuka sani, suna na Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye. Kuma kamar yadda muka saba, yau ma mun zo muku da hanyoyi masu sauƙi da za ku yi amfani da su domin ku magance wasu matsaloli naku ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah yau za mu yi magana ne akan matsalolin sanyi, ma'ana tun daga abin da ya kama da dama yawanci sanyi yana fara da matsalolin ƙaiƙayin gaba ne, sai ƙuraje, fitar farin ruwa, wanda daga nan kuma yake kaiwa ga manyan matsaloli, wanda a ƙarshe ma mace tana iya samun matsalar rashin haihuwa. To insha Allahu za mu yi magana ne akan yadda za ka magance wannan matsaloli ba tare da kun sha wata wahala ba, da matsalan shi wannan ƙaiƙayin gaba ɗin da kuma matsalar wannan farin ruwan da mata suke fama da shi. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi na ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allahu idan kina so ki magance matsalar wannan fitar farin ruwa ɗin, ma'ana sanyi da yake tattaruwa a maranki, so ga wata hanya mai sauƙi da zaki amfani da ita domin ki magance wannan matsala ɗin. Yanda kuwa zaki shine zaki samu yogurt ko kuma zallan nono na shanu. Idan kika same shi, so sai ki ɗiba, so sai ki samu zuma, sai kina gauraya da shi, ya zama na wannan haɗin kina shan shi ko da sau biyu ne a rana. Ma'ana zallan nono ko yogurt shi zaki na ɗauka kina sha wannan sinadarin, kina gauraya sai kina sha. Domin akwai binciken da ya nuna cewa akwai mata da suke fama da wannan matsaloli na matsalar yeast infection ake cewa ko gonorrhea. So wanda akwai likitocin da suka ɗauki wannan yogurt ɗin da zuma, a ɗauki yogurt da zuma a gauraya a basu, kusan mutum 70 da aka ba, kusan mutum 44 sun warke. Kun ga kenan abu ne wanda yana da tasiri, tunda sama da rabin su sun warke. So kun ga a wannan ke ma za ki iya gwadawa in kin kika dace. Dama shi magani yawanci wani maganin dace ne, ba kowane magani ne yake iya wannan ya yi wannan ba. To amma da yardan Allah, tunda dai zaka samu cuta ɗaya zaka samu magani, kusan wata ma zaka samu magani 500, kuma wanda magungunan duk suna yi. To insha Allah in dai kin gwada zaki iya dacewa ya miki. Kar ki manta, yogurt za a samu, sai nan sai a zuba zuma, sai a gauraya ana sha kullum. Insha Allah in dai kina sha, to ko da baki da wannan matsala ta sanyin, za ki kare kanki daga kamuwa daga wannan matsala ɗin. Sannan kuma ko kina da ita, in dai kina shan wannan haɗi, za ki ga kin samu sauƙin wannan matsala ɗin ba tare da kin sha wata wahala ba. Sai kuma abu na gaba, wanda idan kina fama da matsaloli kamar matsalan ƙaiƙayin gaba, shi ma akwai baking powder da ake cewa hodar cincin ɗin nan. Za ki iya neman hodar cincin ɗin nan idan kika same ta, domin ita ma tana ɗaya daga cikin abubuwan da take kashe ƙwayoyin da suke haifar da cutar sanyi, ma'ana za ta kashe, kuma in kina amfani da su kuma za ta kiyaye ki. So domin su ma bincike ya nuna cewa ita wannan hoda ɗin tana ɗauke da sinadaran da suke kashe wannan ƙwayoyi ɗin. Kuma bincike ya nuna cewa za ki yi amfani da ita, ko ki jiƙa ta ruwanta kina kama ruwa da shi, ko kuma ki ɗan tafasa ruwa sai ki zuba ta a ciki sai kina kama ruwa da shi. Wanda in dai kina amfani da wannan, za ki ga kina samun sauƙi a wannan matsalar, musamman matsalolin ƙaiƙayin gaba. Domin akwai wanda da ita suke amfani su haɗa an ƙara mata wasu sinadarai, in aka yi ta abu kamar abin shafawa, sai suna shafawa a matsalolin ƙuraje ko wasu matsaloli. So kun ga tana da wasu sinadarai wanda suke taimakawa sosai wajen magance matsalolin a sanyi, wanda cututtukan da suke kamowa matsalolin sanyi. To wannan baking powder ɗin tana ɗaya daga cikin abubuwan da take kare mutum daga kamuwa da wannan. Kin ga za ki yi amfani da wannan hanyar guda biyu: ki samu wannan baking powder ɗin, kina ɗan jiƙa ta kina kama ruwa da ita, ko kina ɗan tafasa ta kina kama ruwa da ita. Sannan kuma wannan yogurt ɗin da zuma kina yawan shan shi akai akai. To insha Allah in dai kina amfani da wannan sinadari ɗin, za ki ga matsalolinki na sanyi suna raguwa, ƙarshe ma ki ga kin rabu da su ba tare da kin sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.